Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu ikon ganin wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri namu na Allah ɗaya gari bamban daga gidan tibin Wisal Hausa. Kuma a wancan shiri da ya gabata mun kasance da wasu baƙi ne guda biyu, Malam Muhammad da kuma Malam Naziru. Dukkansu dai 'yan uwa ne da ɗalibai ne a jami'ar musulunci da ke Madina. Malam Muhammad kenan, shi kuma Malam Naziru yana karatu a jami'atu Ummul Qura da ke Makkatul Mukarrama. Kuma mutane ne da sun zauna sun yi rayuwa a ƙasar jamhuriyar wato Benin, wato ƙasar Kwatano kenan kamar yadda muka fi sani. Kuma mun tattauna da su akan waɗansu abubuwa daban-daban a cikin wancan shiri da ya gabata. To in Allah so ya yarda, yau ma dai za mu ɗora ne daga inda muka tsaya wancan, sannan kuma mu taɓo waɗansu abubuwa a cikin wannan shiri namu. Da farko ina wa 'yan uwa barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Allah ɗaya gari banban.
Barka da barka da zuwa, barka.
Barka ka dai.
Masha Allah, an shigo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
To da kyau da kyau, madalla, masha Allah. Malam, ina tunani zan fara da Malam Naziru.
Na'am.
Abin da nake ga ya kamata mu buɗe shirin da shi shine, a koda yaushe aka ce misali mutum ya fita wata ƙasa ta waje ko ya je nesa da dangin shi, za ka ga ba kowa ba ne yakan kula cewa lallai ya kula da yanayin tarbiyyar shi da kuma ɗabi'un shi da yake kansu. Misali wani sai ya ga cewa idan ya yi nesa ya samu dama da zai yi yadda ya ga dama a rayuwa haka da sauransu. To ban sani ba, abin da kai ka gani mutanenmu da ke zaune a jamhuriyar Benin, shin ya za ka iya kasa su gurin ƙoƙarin riƙo da tarbiyya da kuma kula da yanayin abin da ya shafi addini a can guraren? Shin dukkansu sukan kula koko akan samu wato yanki-yanki, kowa da yanayin yadda ya ɗau abubuwa?
Gaskiya ne. Wato mutane kamar yadda ka sani sun kasu kashi-kashi.
To.
Akwai mutumin da idan ya bar gida to gani yake yi kawai zai yi duk abin da ya ga dama. Yana da 'yancin da zai yi duk abin da ya ga dama saboda ba wanda zai ce masa dan me yasa ka yi kaza.
Haka.
Akwai kuma mutumin da daman can kafin ya bar gida yana da tunani. To a gaskiya a jamhuriyar Benin mu muna ganin mutanen da muke zuwa muke gamuwa da su, a gaskiya magana sun riƙe abin da suka baro a ƙasansu.
Na'am.
Saboda akwai wasu ɗabi'u na mutanen gari waɗanda sun ci karo da addini.
Eh. Eh.
To amma su ba sa yin su.
Na gane.
Su kwata-kwata ba sa yin su. Ba su ma ɗauki wannan abun, su ma sun ɗauki wannan abun a matsayin kuskure.
Eh.
Kuma sun zauna ƙasan Benin sama da shekara 40.
Na'am, sun daɗe.
Sun daɗe. Ko in ce maka ma akwai wanda ni na san shi, shi a nan ma aka haife shi. Amma ɗabi'un wanda ya ga sun ci karo da addini kwata-kwata da shi da zuriyarsa duka ba sa yin wannan.
Eh. Na gane.
To kuma daga cikinsu kuma akwai kuma waɗanda kuma na kuma gani a wani unguwa. Su kuma la'alla su irin wanda in sun baro gida suna ganin in sun zo sun tarar da gari ana kaza su ma su yi.
Eh, na gane.
Kamar yadda Hausawa suke cewa in ka ga ɗan uwanka menene wanda ya je gari ya tarar da kowa da jela shi ma sai sai ya sa.
Sai ya sa. Ya tafi yadda ya gani ana yi a can.
Yawwa. To akwai irin waɗannan mutanen.
Na fahimta.
Mutane sun kasu kaso biyu.
Sun kasu kashi-kashi.
Yawwa, a jamhuriyar Benin.
Na gane. To Malam Muhammad, idan muka dawo gare ka, a yaushe ka san malamai dama aikinsu kenan.
Na'am.
Duk lokacin da suka ga mutane sun ɗauko hanya ta karkacewa, ya kasance ana ƙoƙarin tunatarwa da wa'azi da nasiha. A menene ka lura da shi ƙoƙari da malamai suke yi gurin da'awa da faɗakar da mutane da nunar da su kan hanya don su dawo su bi saiti yadda ya kamata? Shin akwai wannan yunƙuri ɗin sosai?
To a gaskiya kan akwai shi, akwai yunƙuri sosai.
Game da misali kenan, kana maganan tarbiyya kenan.
Na'am, eh.
To gaskiya akwai wa'insu saɓani da ake samu kamar yadda malam ya faɗa.
Mm. Mm.
To a taƙaice dai akwai wa'insu ɗabi'o'i da ya yi karo da musulunci.
Koyarwar musulunci.
Na'am, misali masalan wajen shirye-shiryen mata na fita, misali sa kaya da su sa mayafin nan, gaskiya akwai wa'insu kuskure da aka samu a ciki.
Eh. Eh. Na fahimta, eh.
Sai ka ga mace ta fito, da yake kasan shi garin arna ne asalin shi.
Na fahimta.
To su fan da ake ce musu fan ɗin nan, to su arna ne yawancinsu.
Mm. Yawancinsu. Eh.
To shigansu ne su ma Yarbawan wani sa'in su ma suke yi, amma dai ba dukansu ba.
Suke ɗauka, eh. Na fahimta. A cikinsu ana samun wayanda ba haka suke ba.
Akwai dai a cikinsu ana
Kamar yadda mu ma ƙila mutanenmu akan samu kaɗan daga ciki waɗanda suke ƙoƙarin kwaikwayon shigan wancan da bai dace ba.
na'am, yawwa, misali na ɓangaren ma'aurata, sai ka ga a can Kwatano a Benin, sai ka ga yawanci su musulman 'yan ƙasa dai, sai ka gansu ba a yin aure ma kafin a ce za a aihu.
Mm. Eh. Mm. Mm. Na fahimta, eh.
To wato sai an yi ciki misali, an yi taɓargaza wato, sannan sai a zo a aihu, sannan a zo sai a haɗu a ce za a yi aure.
Mm. Mm. Eh. Na fahimta.
To kaga wannan kuma ya saba wa musulunci.
Na fahimta.
To amma alhamdulillahi nan da wayansu lokaci an samu malamai da sosai da suka yi karatu, misali jami'a islamiyya, irin su malamanmu ga su Sheikh Abdulrazzaq, su Sheikh Habib da su Sheikh Shakir.
Sosai kuwa. Eh. Eh. Mm. Mm. Eh.
To su duk malamai ne manya a can Benin.
Manya a nan Benin. Mm.
To alhamdulillah gaskiya dai su suna fatakarwa, su masalan su Ustaz Kaba, su Sheikh Abdulghafar Badruddin, duk nan masana ne da aka san su sosai da sosai.
Mm. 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 Eh. Mm. Kuma duk su ma akwai su cikin 'yan uwanmu Yarbawa, manyan malaman nan da ka ambata.
Akwai a yawa a duk ai malaman da nake kiransu duk Yarbawa ne, ban ma kira ba haushe ba.
Masha Allah.
Kaga kamar su Sheikh Habib su ne, kamar su Kabiru wannan, to wayannan su ne Hausawa.
Eh. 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 Na gane, eh.
Amma kaga wayannan duk su Yarbawa ne.
Mm. Na fahimta.
To alhamdulillah gaskiya su da suka zo suna yawancin fatakarwa akan wannan abubuwa.
Eh.
To alhamdulillah ana samun canji canji kaɗan kaɗan zuwa wannan lokacin, ana samun gyare-gyare.
Na gane. Ana samun gyare-gyare. Masha Allah. To ko akwai ƙungiyoyi haka masu zaman kansu kuma da suke irin aiki haka na da'awa da ɗaukan nauyin abubuwa haka da sauransu, gudanar da makarantu ko wasu abubuwa na taimakon al'umma a ƙarƙashin ƙungiyoyin musulunci?
To a gaskiya
Kamar misali kaga Najeriya haka muna da irin su ƙungiyar Izala haka suna zazzagawa, Nijar ma za ga akwai, ana wa'azi ko ina, ƙasa ƙasa, lungu lungu.
na'am, na'am, haka.
Yauwa, to can gurin ban san ko suna da irin wannan tsare-tsaren ba.
To gaskiya can ba su da wannan tsare-tsaren.
Na fahimta.
Ba za ka gama da wuya ka ga dai ana yin wani wa'insu wa'azi a wajeje ba, sai dai aƙalla.
Eh. Haka. Haka ne.
Saboda misali Kwatanan nan akwai wata gidan rediyo da ake ce mata Islamic Voice, amma ana ce mashi a Faransanci Voix Islamic, to a Faransanci kenan.
Eh. Na gane. Na gane. Eh, muryar musulunci.
To muryar musulunci wato da Hausa.
Mm. Mm.
To kaga wannan gidan rediyon su yake fatakarwa, sai kaga ana wa'azi daban-daban na yani na sunna a cikinta.
Eh. Mm. Mm. Eh.
To a cikin ɗaiɗaikun malaman da suke irin wayannan program ɗin, yawancinsu suna ɗan yin wa'azi zuwa irin su ƙauye-ƙauye, sai ka samu kaga ana irin wa'azin nan.
Eh. Eh. Haka. Mm.
Amma da wuya kaga an yi cunkoso ko kuma an je wajen wa'azi ana wa'azi, musamman ma 'yan tabligh.
Na gane. Mm. Na gane. Eh.
To ana samun su sosai, su suna zuwa ƙauyuka da yawa, za ka gani ana so, amma su akwai saɓani cikin aƙidansu.
Suna zuwa gurin. Eh. Na gane, yauwa, malamai suna maganganu a kai.
To ka gani yawanci yawa, amma alhamdulillah su an akwai wa'insu Ahlus sunna, to su ake kira Izala a cikin Benin din.
Mm. Na fahimta. Mm. A can gurin.
To alhamdulillah gaskiya su suna ƙoƙari game da fatakarwa.
Eh.
Sai ka ga an yi rasuwa a wani guri ko kuma za a yi aure, to sai a sa program din wa'azi, saboda a wannan lokacin ake samu ce a haɗa su.
Eh. Mm. Mm. Na gane. Mm. Eh.
Amma in ce wai za a yi wa'azi rana kaza, da wuya a samu mutane.
Ba lallai ba ne mutane su zo. Mm.
Amma ka ga an yi rasuwa ko kuma za a yi aure ko za a yi suna, sai a ce to akwai program din wa'azi, malami kaza zai yi wa'azi.
Mm. Mm. Na gane. Mm.
To duk abin da aka ga a lokacin ana dan samun saɓani, to sai a yi wa'azi a kansa dan a samu a wayar da kan mutane.
Mm. Gaskiya ne. Masha Allah. Kai abun naka da ɗan ya sha bamban da Malam Muhammad. Kai asalin shigarka wato ƙasar Benin misali, ya kamata in tambaye ka menene ya ɗan ja hankalinka ne ka fara shiga, waɗanne hidindimu ne kake aiwatarwa a can gurin?
Na'am. Eh, gaskiya da farko asalin shiga na Benin shine akwai abokina wanda ya gayyace ni mu je, akwai wani bawan Allah da yake so ya samu mutanen da za su dinga taya su sallar tahajjudi.
Na'am.
To Wannan shine asalin shiga ta Benin, shine ya kai ni da farko.
Ok. Mm. Eh.
To kuma har ya zamana idan mun je mun yi wannan sallar tahajjudi, mutanen ma ba sa so mu taho, suna ta ɗokin mu, suna ta ɗokin mu.
Mm. Na gane. Mm.
To kuma ni ka san ina kusa da Benin tunda ina Lagos.
Haka ne. Kana Legas kuma kana ɓangaren Alaba ko?
Yauwa, ina ɓangaren Alaba, ina Lagos.
Mm. Mm.
To saboda haka lokaci lokaci ina kai musu ziyara, har ya zamana ina da abokanai, har ya zamana ma wani lokacin ma nakan shiga na je na siyo wani abu ma in dawo.
Mm. Haka. Mm. Na gane.
Eh,
Masha Allah. To kuma yanayin shigar da kai kakan ya kamar masallatai haka. Ka san kowane gari da ka shigo shi za ka ga abubuwa haka da za ka gane cewa ga inda aka karkata.
eh.
Ya yanayin masallatansu haka suna da yawa ne ta duk inda ka bi haka za a ce ka gani ko ɗaiɗaiku ne haka?
Gaskiya Benin duk inda ka bi za ka ga masallaci.
Na gane.
Misali, za ka ga masallaci nan, kuma can ma gaba kaɗan za ka ga masallaci.
Mm. Na gane.
Kuma kowanne ana yin sallah.
Eh.
To amma matsalan da yake faruwa, sai dai wani lokacin za ka je ka ga masallaci babba, amma sahu ɗaya za ka ga ko cika ma bai yi ba, ba mutane.
Mm. Mm. Ba a cika shi. Mm.
To amma matsalan da yake kawowa ba mutane ɗin, wani lokacin idan da rana ne, duka mutanen sun tafi kasuwa.
Mm. Eh. Na gane.
Amma ka je masallacin da kasuwa yake, za ka ga masallaci ya cika.
Eh. Na fahimta.
Za ga mata da maza, da za ka ga mata suna ƙoƙarin addini a Benin.
Eh.
Wallahi.
Masha Allah. To, Malam Muhammad, ka san wani lokaci abin da ake samun barazana a kan shi wurin tafiyar da addini a duk inda mutum yake, akan samu matsala kila daga ɓangaren jagorori kamar gwamnati kenan. Ban sani ba a Benin musulmi haka sukan sakata su wala, gwamnati ba ta takura musu a cikin abubuwan da suke yi?
To gaskiya ba za mu ce gwamnati tana takura musu ba, amma gaskiya kuma gwamnati ma ba ta ba su haɗin kai, haɗin kai mai ƙarfi don su samu su yi komai da komai.
Mm. Eh. Na fahimta. Na gane. Mm.
To kaga misali irin za a yi wani malami misali zai zo ya yi wa'azi a garin, misali irin wa'azin Afirka Afirka da ake yi a kowane ƙasa.
Eh. Mm. Eh. Eh.
To kaga da wuya in an kawo irin wannan wa'azin a Benin, to da wuya a samu a yi shi, saboda su gwamnatin gaba ɗaya yawancinsu arna ne, ministoci ministoci su ma arna ne.
Mm. Na'am. Na gane. Eh.
To amma misali kaga ya irin su jami'a Ahlus Sunna ɗin nan, in suka ce za su gayyaci wani malami don ya samu ya zo yi wa'azi, gaskiya ba sa samun haɗin kai mai ƙarfi.
Eh. Eh. Mm. Na gane.
Sannan akwai, na tuno da wani rana, zan ce shekara da ya wuce, akwai wani babban malami ana ce mai Sheikh Abdul Majid, daga Congo ne.
Mm. Eh.
Shi garin Congo yana wa'azi sosai, yana yin wa'azi da Faransanci.
Na gane. Ya zo. Eh.
To suka gayyace shi.
Eh.
To kaga gayyacin da suka mai, ya shigo Benin.
Mm.
To su da ya shigo din, gwamnati ba ta san da zuwan shi ba.
To.
To kenan da ya zo ba a karɓi takarda wajen gwamnati ba.
Izini ba. Mm.
To su a suna gudun in suka ce za su karɓi takardar nan, to ba za a ba samun shiga ba.
Eh.
Sai dai kawai ya shigo ba wani irin izini haka.
Eh.
To kaga malamin nan da ya zo, na ce maka aka ci aka yi program za a yi wa'azin nan, malam, na ce maka gwamnati sai da ta aiko sojoji aka ɗauke mutumin nan.
Aka hana.
Aka hana.
Eh.
Wai dan me dalili ba a karɓa izini ba? Shi waye?
Mm.
Wai su a ganin su kawai tunda dai ana ɗan samun irin matsaloli kaɗan garin musulunci, zaka ga ana faɗa addini ba a samu waye ba.
Eh.
To su suna ganin kamar za a kawo musu matsala ne a garin su.
Eh. A cikin ƙasarsu. Mm.
Eh, sai a ce wai kamar irin aƙidan su Boko Haram ko wani abu dai, ana kashe kashe, yawwa, suna jin tsoro.
Eh, suna jin tsoro. Eh. Mm.
To irin wannan abubuwan ne ba sa yawanci ba da haɗin kai a wannan irin abubuwa.
Na gane. Na gane. Wato ko menene dai mutum in ya biyo doka shi suka fi so. Da za a nema izini ba za a samu matsala ba.
Yawwa, da za to amma su mutanen gani suke wa in suka nema izini da yake dukansu za a hana, ko a ɗau lokaci a ringa juya su, a ringa juya su.
Za a hana. Eh, ko a ɗau lokaci. Mm. Mm.
Shi yasa suke samun hanya kawai su shigo da irin malamai ɗin nan haka.
Gaskiya ne. To ya kamar yanayin makarantu fa na Islamiyya haka sun yawaita a can gurin ana karatuka? Ɗazu dai ka mana bayani inda kai karatu.
Eh,
To banda nan akwai wani yunkuri da wasu ɗalibai manya suke yi don ƙoƙarin assasa makarantu haka da za a koyar da mutane?
a gaskiya kan akwai makarantu matuƙar gaske.
Ok. Na'am.
Misali ma yanzu kaga a Benin, a arewacin su akwai makarantu manya-manya na Qur'ani, tahfizul Qur'an kawai.
Na'am. Na'am.
Ana kiran wani ƙasa Jugu, su dandi ne suka fi yawa a ƙasan.
Mm. Eh.
To yawancinsu mahaddata ne.
Masha Allah.
Sannan bayan haka akwai kamar su Faraku, su ma za ka gan su akwai musulmai sosai.
Mm. Na'am.
Sannan akwai marakis da dalla kawai arabiyya ake yi, Ana karatuka Arabiya daga ibtida'iyya zuwa idadiyya zuwa sanawiya.
Na'am. Ana yin karatuka. Masha Allah.
To ana samun karatu, za ga yawanci ma malaman su ma an sun gama karatun su, to irin karatu Asabar da Lahadi a ringa tara yara ƙanana ana karatu. Amma suna da wani matsala ɗaya.
To.
Sun fi ba wa makarantar boko ƙarfi.
Muhimmanci.
Muhimmanci. Saboda za ka ga a Benin su yanayinsu da Najeriya daban ne. Kaga karatun Najeriya misali boko, in an je da safe zuwa ƙarfe dai 3 dai ko 4 za ga an dawo. To sai a yi islamiyya da yamma. To su ba su da wannan.
Masha Allah.
Sai dai a yi karatu da safe, sannan bayan azahar ƙarfe 3 a ƙara dawowa a yi na yamma zuwa ƙarfe 7.
Masha Allah.
To gaskiya yawanci ba su da wannan lokacin na karatu, sai dai Asabar da Lahadi da safe kaɗai. To kuma gaskiya yawanci malaman yanzu suna yunkurin cewa ya kamata a canja program ɗin nan, ya zamanto a raba.
Haka.
Ana karatun boko da safe, ana karatun islamiyya da yamma. Amma dai har yanzu dai ba su samu wani haɗin kai mai kyakkyawa ba.
Gaskiya ne. To Malam Naziru, idan na zo gare ka, ka san kowace ƙasa ka shiga akwai buƙatar kuɗi ɗinnan da ake amfani da shi.
Na'am.
Ban sani ba su a can ƙasar Benin da ka je,
Na'am.
da wani kuɗi suke amfani ne? Sannan kila ana amfani da kuɗin Najeriya a can gurin wanda ko da mutum ya je ba zai samu matsala ba.
Eh, ƙasar Benin suna amfani da saifa ne.
To.
Kuma zan iya ce maka Benin suna amfani da saifa da naira kuma.
Duka kuɗin Najeriya ana karɓan shi a can gurin?
Duka. Na'am, kuɗin Najeriya ana karɓan shi a can.
Yanzu misali kawai sai na je zan yi siyayya, in na je musu da naira za a iya karɓa?
In ka je da naira ba za a karɓa ba.
Ok.
Abin da yasa na ce ma ana amfani da su gaba ɗaya, saboda duk gurin da ka je za ka samu gurin da ake yin canji, attachment canji.
To.
Za ka yi canji ka kuma sayi abin da kake so. Duk kasuwan da ka je akwai masu canji.
Haka.
Kaman yadda ake kasa kaya haka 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 masu canji suke kasa kuɗi, suke kasa kuɗi.
Akan tebur haka?
Akan tebur haka.
Na gane, ba cikin wani guri haka gyararre ba.
Na ba cikin wani guri haka gyararre cikin ofis ba. Kan tebur a bakin titi, kowanne yana da kuɗinsa gabansa.
Na'am.
Za ka zo kana da naira ka canja ka je ka saya abin da kake so. To shi sa na ce maka suna amfani da naira kuma suna amfani da saifa. Amma saifa shine kuɗinsu.
Na gane.
Naira ko kana shiga da ita duk yadda ka ga dama za ka yi amfani da ita.
Kuma saifan nan ina tunani malam kamar yawanci ƙasashen da France ta rene su, yawanci da ita suke amfani ko?
Na'am. Eh, yawanci gaskiya da ita.
Kamar shi in kai converting in kamar naira yanzu za ka iya ba mu estimate haka ko misali nawa ne yake kamawa?
Eh, gaskiya ni dai a gani na maganin kuɗin sefa ɗin nan, na ga kaman kuɗin sefa nan yana da inganci, sannan da irin yawan albarka a cikin.
Yana da albarka.
Yana da albarka. Saboda misali in ka canja kuɗin za ka karɓa kuɗin, misali kuɗin Najeriya, misali 1,000, in ka canja ta, to in ka ɗau 1,000n Benin ka canja, to za ka samu ƙaruwa akan na Najeriya.
Haka.
To shi yasa misali in kana Benin in ka canja kuɗin Najeriya, to za ka ji Najeriya ka yi business ɗinka yadda kake so.
Na gane.
Za ka samu ka siya abubuwa ka shigo da yawa. Amma in ka zo da kuɗin Najeriya misali in ka canja shi zuwa sefa, to gaskiya za ka faɗi.
To fa.
In ka zo Benin za ka faɗi.
Haka.
Saboda kuɗin su kamar su shi a ɗage yake akan na Najeriya.
Na gane.
Sai dai wani sa'in ana samun lokaci lokaci dan Najeriya ma yana ɗan ɗagawa, kamar misalin lokacin hajji, to ana samun karuwa a kuɗin Najeriya.
Na gane. Na gane, na gane. Yauwa, ɗazu kana mana bayani, na ji ka ambaci wasu gurare haka daban-daban.
Na'am.
Su tsarin kaman jamhuriyar Benin, Najeriya kaga state state muke da su.
Haka ne.
Su suna da tsarin kaman jihohi ne a Benin koko ba jihohi ba ne?
A gaskiya ba su da tsarin states da aka sani kamar Najeriya. Kaga misali su ana kiran wani abu department.
To.
To department ɗin nan kaman a misali zan ce su dai kaman a ce a Najeriya a ce north, a ce south.
Na gane.
To su haka yake.
Kaman wato lardi haka.
Yawwa, saboda ƙasan nasu bai kai girman da a bashi state ba.
Na gane.
To ƙasa ne mai ba Ba ta da girma.
Ba ta da girma.
Har aka ce ma in aka haɗa Lagos da Ibadan, to ta shanye Benin.
Haka ne, kuma musamman ma al'umman ƙasar kaga miliyan 9 ko Lagos ta yi biyunta da abin nan Kano haka.
kaga- A yauwa. To, balle ma a ce Kano.
Eh, ƙwarai kuwa.
To ka gani, to gari ce ba ta da girma. To shi yasa ba a samu jihohi ba.
Na gane.
Kawai dai ana samun department ne. To a department ɗaya za ka iya samun kamar jihohi a gurinsu garurruka kamar biyar haka ko huɗu.
Na gane, ƙanana.
Ƙanana ƙanana sosai.
Misali kaga ana kiran wani gari Porto Novo a shi a can. To kaga Porto Novo ɗin nan malam, misali a Kano in ka ɗau Nasarawa ma da wani local government ko Tara wani misali ka haɗa, to ya shanye Porto Novo.
Ya shanye Porto Novo.
To ka gane. To shi yasa ba shi da wani mai suna state haka.
Na gane.
Sai dai department ake ce mishi.
Masha Allah, haka ne. To man Naziru, ka san a Lagos yanzu misali, tunda yawancin aka ce an yi kusa da juna akwai irin waɗannan abubuwan. A Lagos za a ga akwai abin da ake ce ma area boys, ko ba haka ba? To a arewa ma mu ma muna da ire-iren namu wanda ana ta ƙoƙarin da ya gyara, ana kiran su kila 'yan daba haka, kuma za a ga babban matsala ne wannan ga duk wanda zai je guri yana fargaba. Duk da abubuwan suna ja baya dai, alhamdulillah gwamnatoci sun tashi. Yanayin Benin haka suna da ire-iren haka wanda za ka ga 'yan zaune gari banza haka, wanda za mu iya cewa shigen area boys, wanda kila mutum zai iya damuwa ya firgita cewa ba tabbas akan yanayin yadda zai tsinci kanshi a irin waɗannan gurare, ko baka cika tsinkayar irin haka a can gurin ba?
Gaskiya tunda nake zuwa Benin, cikin Benin dai ban taɓa tsinkayan Sai dai bakin boda.
irin waɗannan ba.
Bakin boda kuma tsakanin boda Nigeria da Benin, wannan mutanen Najeriya za su zo daman kamar yadda ka faɗa, area boys na Lagos suna nan a bakin boda.
Na gane.
To kuma su ma sun koyar da 'yan Benin
Na'am, zama da maɗaukin kanwa.
zama da Maɗaukin kanwa, domin 'yan Benin da farko ba su da wani wayewan su yi wani kaza, su yi wani su buɗe ido.
su buɗe ido, su yi irin zara haka.
Yawwa. Don da farko farko ma lokacin da na fara shiga Benin, za ka samu in ka tsallake gurin 'yan Najeriya to ka gama da wahala.
Na gane.
Yawwa, in ka shiga Benin su wannan kawai ka'idoji ne, in ka zo da takardanka shikenan. Amma yanzu sai zamana sun koya musu komai waɗannan suke yi, su ma yanzu waɗannan suna yi. Saboda haka yanzu in ka tsallako nan kana ganin ka wuce 'yan Najeriya, area boys na Nigeria, to su ma can za ka Tarar da wasu 'yan nan gefe-gefe.
za ka je ka ƙara samu.
Amma kana shiga Kotono ba za ka samu wani wanda zai ce zai cutar da kai ko ya ce ma zai buɗe ma ido ba, ba za ka samu ba.
To amma ya kuma ka ga yanayin tsaro haka, yanayin wato jami'an tsaro suna kula da aikinsu, ba a samun hayaniya haka da sauransu, suna tashi tsaye gurin wayannan abubuwan?
Gaskiya jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu. Domin a Benin za ka samu saurayi bai sai ya yi abin da yake so ba. Kamar misalin Lagos, bai sai ya yi abin da yake so ba. Misali mutum ya zo irin wannan askin nan, ka ga ya tara suma nan, ya tara suma, idan 'yan sanda suka kama ka sai su yi ma aski.
Wai a Benin haka suke?
A Benin haka suke. In 'yan sanda suka kama ka sai kawai su yi ma aski.
Na gane, ba su yadda a yi haka ba.
Ba su yadda ya haka ba. Ya za a yi ka ɓata tarbiyya, sai kawai a yi ma aski.
To. Na gane, kuma a yaushe kake kai komo kana ganin alamar su, ana kula da doka da oda.
Yawwa, idan mutum ya san yana da wannan askin, domin akwai wani makaranta da aka buɗe musamman 'yan Najeriya sun fi yawa a cikinta a Benin, University ce ta koyan harshen Turanci.
Turanci?
Eh.
Na'am.
A nan Kotono take.
Na gane, eh.
To 'yan makarantar da dama na ziyarce su, ina da aboki a wannan makaranta ɗan Najeriya, na taɓa zuwa wajensa. Lokacin da na je akwai 'yan makaranta waɗanda suna tara su ma su yi irin wannan askin. To daga baya idan mutum yana so zai fita, sai dai in ya san yana da wannan askin, yana yawo da hula a aljihunsa. Idan ya gano 'yan sanda ya yi sauri ya sa.
Na gane.
Yawa, in sun wuce ya cire, saboda ma daman sun gan shi za a yi ma aski.
Kaga zai ɗauka kuma wulakanci ne.
Yawwa, askin kuma ba wai aski ne za a yi maka da daɗin rai ba, za a samu almakashi ne duka ɓaɓɓata a ɓaɓɓata kan a ɓaɓɓata. Dole ka za ka je ka yi, dole ka aske gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To Malam Muhammad, kai kuma me kake ga zaka kara dai still dai akan issue na tsaro haka a ƙasa, banda abin da ya shafi mutane da ake kula da su, a'a, yadda kila ko ɗan kasuwa idan da zai zo, ko wani maziyarci misali da zai zo hankalin shi kwance, ya kake gani irin patrol ko wasu abubuwa don tabbatar da doka da oda, wani irin mataki zaka ba su?
Gaskiya a Benin akwai tsaro, sannan akwai doka.
To.
Saboda misali wajen shigowa na baƙi, to gaskiya su 'yan sandan nan suna karfafawa sosai, ba sa barin irin haka dai Ko dai suna dai gudun dai abin da zai faru kamar irin kashe-kashe ko kuma sata.
Na gane. Da kuma yanayin gwamnati ma mulkin su, kada abu ya taba shi.
Yawwa. Gaskiya suna wannan, ba ma wai a baki kaɗai ba, musamman ma 'yan garin su da kansu.
Na gane.
Kaga misali Benin, dole zai zamanto kana da katin Benin, katin takarda na zaman ƙasa. To sannan bayan haka in kana da mashin, abin hawa, to dole a zamanto kana da takardar nan na abin hawa.
Na gane.
Su ba wai suna amfani, ba su da namba, amma takardan kamar shine namban su. To kaga takardar nan yana cikin mashin. To misali irin a Benin kamar ƙarfe 10 yayi ko 11, sai kaga 'yan sanda suna cikin run about, run about haka.
Na gane.
To sai su ringa tsayar da mashin ko mota.
Suna bincike.
Suna bincike saboda don kar a samu cikas, wani abu ya shigo na mugun abu.
Haka ne.
To kaga misali mashin akwai masu sata.
Haka.
To kaga irin wayannan ana controlling, to da wuya a samu masu sata. To sai ka ciro takardar da yake ba da ingancin mashin din naka ne, sannan motar ma ita ma taka ce.
Gaskiya ne.
Sannan a ɓangaren wai ɗaukan makami, sata haka dai gaskiya ba a cika samu ba. Sai dai kaga irin wayannan abun ba inda ba za a amma dai Akalla gaskiya suna karfafawa.
Na gane. Ba za a samu ba, sai wani guri. Haka ne.
Da wuya kana cikin garin Kwatano ka ce an yi kashe-kashe, an kashe wane ko an yi waye, kamar misali yadda ake samu a ƙasashe na Najeriya, kamar na garuruka daban-daban.
Arewaci,
To gaskiya a Benin gaskiya da wuya ka samu.
Da sauƙi. To alhamdulillah.
Wuya ka samu.
A yan uwa, ina tunani ya kamata mu dan je wani takaitaccen hutu.
Na'am.
In ya so daga baya sai mu zo mu dora, musamman akan abin da ya shafi watan azumi a ƙasar Jamhuriyar Benin. Muna godiya gare ku masu kallo da saurare. Ina fata kuna jin daɗin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Bamban da bakinmu Malam Naziru daga ɓangaren dama da kuma Malam Muhammad a ɓangaren haguna. Muna fatan za ku ɗan jira mu kaɗan.